Wannan zaman da muka karanta na iftirash, wanda a cikin hadisin Abu Humaydin Sa'idi ya ce idan a raka'a ta biyu yake, to ga yadda siffarta take. Wannan kafar ita ce kafar hagu ko? Sai mutum ya shimfiɗe ta haka, sai zauna a kanta. Wannan kafar kuma ta dama sai mutum ya kafa ta haka. Ana fahimta? Sai mutum ya zauna sai tahiya. Tahiyar farko. Haka kuma zaman tsakanin sujada dukkansu haka ake yi. Idan aka zo tahiya ta ƙarshe, mai raka'a uku ko mai raka'a ta huɗu, wanda ake da tahiya sau biyu, to shine sai mutum ba zai zauna akan wannan kafar ba, sai mutum ya matsa da kafar sai zauna akan wannan, akan mazauninsa na hagu, wannan kafar dama kuma sai ya kafa ta a yadda take. Wannan shine yadda ake yi. Ana fahimta? Wannan shine wanda muka karanta. Amma a sunna ya halatta wannan koda ba kafa ba shi ma ka sauke shi haka ba matsala. Ana fahimta? To sai kuma a ina ne idan mutum yana zaune zai ajiye hannayensa? Ana fahimta? Mutum yana iya ajiye hannayensa a kan cinyoyinsa haka. Mutum yana iya ajiyewa a kan gwiwoyinsa. Duk wanda kai yayi. Idan ana yin zaman tsakanin sujada, wanda za a tashi a sujada a sake komawa, mutum yana iya wannan zaman shine wanda ya fi koyaushe, zaman da ake ce da shi iftirash. Haka ne ko? Sannan kuma akwai wani zaman ma da ya inganta shine al-iqa'a, kamar yadda Albani shi ya tabbatar da shi a matsayin hadisi hasan, cewa mutum idan a tsakanin sujada ne yana iya zama haka, zaman tsuguno. Wannan shine zaman tsuguno. Ba ɗazu mun nuna yadda ake kafa kafar dama ba, to sai zama duka kafafun biyu ka kafa su sai ka zauna a kai haka. Wannan ya halatta. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shine zaman da kare yake yi ta yadda zai shimfiɗa waɗannan sai zauna duka akan mazaunansa, kafafun suna gefe. Wannan ya haramta. Kuna gani? Wannan bai halatta ba. Amma mutum ya zauna akan wannan yayi haka ya halatta. Mutum ya zauna akan duka biyun ya kafa su idan a tsakanin sujada ne ya halatta. Amma idan zaman tahiya ne to dole a tahiyar farko haka, a tahiya ta biyu haka. Kowa ya fahimta? To idan mutum ya zo yin tahiya, da tahiyar farko da ta biyu duka, mutum yana iya yin hannayensa idan ya zo riƙewa wajen yin tahiya, mutum yana iya yatsa ta ƙarama da yatsa mai binta sai ya riƙe su ya dunƙule su. Yatsa ta tsakiya sai ya haɗa ta da babban yatsa sai ya yi musu wannan cycle ɗin, sai ya nuna wannan. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin sa. Shi da ba na akada salatan wa salasin. Kun gani ko? Sai mutum ya yi wato zagaye da waɗannan yatsu guda biyu, waɗannan kuma ya kama su, sai mutum ya yi tahiyarsa. Mutum kuma yana iya kame su duka haka, sai ya ɗora wannan babbar akan wannan ɗin, a madadin ya riƙe su sai ya ɗora a kai haka, sai ya miƙa haka. An fahimta? Mutum kuma yana iya dunkule su duka sai haka, duk wanda mutum ya yayi. An fahimta? Shin idan mutum ya zo zai kifa hannunsa haka ko zai tsayar da shi haka? Shi ma nan duka malamai sun faɗa, duk ya halatta ko kai haka ko kai haka. Ta yadda wannan hannun za ta zama, wannan yatsa za ta zama a sama. Sannan shin a yayin da yake zai riƙa kaɗa yatsar ko zai tsaye da ita? Amma duk malamai sun faɗa, shi ma duk wanda kai yayi. An fahimta? Duk waɗannan sunnoni ne waɗanda wannan malamin zai ce sunna, wannan malamin ya ce ba, amma duk waɗannan ba su ne asalin matsala a cikin sallah ba, wadda ba sa sa sallah a ce ta yi ko ba ta yi ba. Suna iya ne a ce a wurin wani malamin akwai ƙarin lada, wurin wani malamin kuma ba sai an yi ba. Don haka su ba za mu mai da hankali a kansu ba. An fahimta? Sannan mutum duk bayan ya gama wannan sai ya karanta tahiya. Karanta tahiya shine at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan tahiyar ita ce tahiyar da tafi kowace shahara.
Ce ta yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya ruwaito, kuma tana cikin Bukhari da Muslim. Amma idan kai wata tahiyar ma ta yi, kamar ta yadda Imam Malik ya ruwaito daga Umar dan Khattab wadda take cikin Muwatta. At-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu lillahi ko at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi zuwa ƙarshe, duka iri ɗaya ne da wannan. Ko tahiyar Abdullahi ibn Abbas, at-tahiyatul mubarakatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi, ita tafi gajarta. Duk wanda ka ɗauka yayi. Ina fata an fahimta. Sannan sai kai salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ai masa salati, sallu alaihi wa sallimu taslima. Sabai suka ce ya zamu maka, sai koya musu. Wannan salatin ita ce salatul Ibrahimiyya. Waɗansu malamai sun ce a tahiya ta biyu kaɗai wanda za a yi sallama ake yi da ita da addu'a, ba a yin ta a tahiyar farko. Waɗansu malamai suka ce hadda tahiyar farko ka yi, wanda ya fi maka shine ka yi duka. Idan ka gama tahiyar farko kafin ka tashi, ka haɗa ta tare da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine assalam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ko ka ce da fil alamina. An fahimta? Amma ba za ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, a'a, ba anan ake yin wannan ba. Anan kan sai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar haka zaka yi. Haka Ibnul Qayyim ya ce in kai wata wadda bata yi ba, to wadda ba wannan ba, tunda ya ce qulu to bata yi ba. An fahimta? Ballantana kuma wadda bata kai Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim daraja ba. To idan mutum ya gama tahiya, ya gama salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tashi. Idan kuma raka'ar ƙarshe ce, to kafin mutum ya yi sallama ya ƙara da waɗansu addu'o'in waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kamar hadisin Mu'az, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yi sallama sai ka roƙi Allah ya tsare ka daga abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Da hadisin ka karanta Allahumma hasibni hisaban yasira. Da hadisin ka karanta Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati. Duk waɗannan sunnoni ne fa. Kana gama tahiyya ka gama farilla. Kai salati Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kai sallamar ka. Amma idan ka ƙara da waɗannan duka sunnoni ne. An fahimta? Kana gamawa sai kai sallama. Ya ake sallama? Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sallamar da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka kalli dama. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ka kalli hagu. Wannan shine wanda yafi yawan yi. Shi yake cikin Bukhari da Muslim. Shine wanda zaka kalli, ka waiwaya sosai sai ka kalli dama, ka waiwaya sosai sai ka kalli hagu. An fahimta? Kuma ba za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, a'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, kuna fahimta? Wannan kai din da ake ba wanda ya saka. Kawai assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ka kalli wannan kai, ka kalli wannan kai. Sannan ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah sai ka ƙara da wa barakatu. Nan kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba za ka ƙara wa barakatu. Ko assalamu alaikum wa rahmatullah, nan kuma assalamu alaikum kawai. Ana fahimta? To akwai na biyar da Albani ya ce shi ma ya tabbata, shine mutum ya ce assalamu alaikum. Shi wani Albani ya ce ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi a nafila, amma ba a ji shi yana yi a farilla ba. Idan mutum ya ɗauko na nafilan ya yi a farilla, sallar ta yi? Eh, ta yi, tunda dai sallama ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufe sallah shine in kai sallama. Don kana ce assalamu alaikum, kafin ka ce wa rahmatullah sai alolarka ta kare, to ka gama sallar, ba ka sake ba. Kun fahimci wannan? Haka kuma ka ce assalamu alaikum sai baka karasa ba, to baka cika sunnar bane, amma sallar ta yi. Ina fata an fahimta.